To saboda haka muna kira ga mahukunta su ceto Sheshe Ward, su danƙa ta a hannun Honorable Abba Mai Mai, domin in suka danƙa ta a hannun Honorable Abba Mai Mai, muna mai tabbatarwa duk wata mazaɓa babu wacce za ta fi mu abin alkhairi, babu wacce za ta fi mu abin a zo a gani, babu wacce gwamna zai ringa ji da ita ta zo gaba-gaba sama da ita.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafe da ni, ina so in miƙa saƙon barka da sallah ga jagoranmu na ɗariƙar Kwankwasiyya, jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma jagoranmu na Sheshe Ward Honorable Abba Mai Mai Makwarari. Ina miƙa musu saƙon barka da sallah da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu. Sannan kuma ina tafi da irin da bayanai akan wannan jagora namu na Sheshe Ward Honorable Abba Mai Mai, da irin gwagwarmaya da aka yi na mu da muke so matasa da muka ga ya dace a ce mun tsayar da shi a matsayin ɗan takarar kansila na wannan mazaɓa tamu, domin ya kawo mana ci gaba da muka rasa a shekaru da dama, da yadda ake barin matasa da mata da iyaye da manya da duk mutane al'umma aka yi barinsu a baya. Muna so wannan jagora namu ya amsa wannan kira namu, duk da dai mun yi gwagwarmaya, alhamdulillah ya amsa wannan kira namu. To muna godiya a gare shi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan kujera mai albarka, domin wannan kujera insha Allah idan muka same ta mun tabbata zai yi abin da ya dace, domin bawan Allah ne kuma mutum ne mai ƙoƙarin taimakawa al'umma, mai ƙoƙarin taimakawa na ƙasa, mai ƙoƙarin taimakawa marayu. To alhamdulillahi da muka ga irin tsarinsa, tsari ne na Kwankwasiyya, tsari ne na taimakon al'umma da ci gaban al'umma da ilimi na al'umma, da haka muka sanyo shi a gaba, domin muna so mahukunta na wannan mazaɓa tamu ta Sheshe Ward su ba shi dama domin ya kawo ci gaba a wannan mazaɓa tamu mai albarka.
Ba ka ganin akwai wanda suka fi shi kamar cancanta a cikin wannan yanki naku?
A'a, ai babu wanda ya fi shi cancanta gaskiya.
Duk wanda suke gwagwarmaya?
A duk gwagwarmayar kan Allah yadda a gaban ka yake insha Allah. Muna tunanin in za a kawo 'yan gwagwarmaya aka fara daga lamba 1 zuwa lamba 1000, insha Allah muna mai tabbatar ba sunansa ne a lamba 1.
Ba ka ganin ga shi nan an yi riƙon shugabannin riƙon ƙwarya, kuma an ɗebo wanda suke ake ganin kamar su ne jajirtattu wanda za su ciyar da matasa gaba da kuma yankin naku? Duba da ba ga cewa an sako shi ba, ba ga cewa kamar akwai wanda suka fi shi ba dai again?
A'a, wannan ba shi ne yake nuna ma cewa ba baya cikin lamba 1 na masu gwagwarmaya da kuma waɗanda suka cancanta. Domin wannan riƙon ƙwarya kace, ka ji abin da kace, shi kuma riƙon ƙwarya abu ne na ɗan lokaci. Yau in mai girma gwamna ya ga dama zai iya cewa ya warware su, gobe in ya ga dama zai iya cewa ya warware su. Amma shi kuma wannan so muke zama zaɓaɓɓe, don haka muke sa rai kuma muke tabbatar da abin da ya sa ma aka ajiye shi, so ake ya zama zaɓaɓɓe, ya zauna da ƙafafuwansa wanda babu wata barazana a kansa tsawon shekara 4 in Allah yadda zai kawo mutane wa al'umma ci gaba da irin ƙoƙari nasa ya ɗora akan abin da yake da fiye da abin da ma yake.
Ana ganin sai an yi an gani sannan ake tabbatarwa da mutum zai iya. Yanzu an wuce watan azumi na Ramadana, al'umma suna ta taimakawa mabuƙata da na ƙasa da su, shi kuma ba a ga wani yunƙuri da ya ko wani abu ba.
A'a.
Ka ce hakan za a iya tura shi
Kai dai baka gani ba, amma al'ummar da suke kewayen Sheshe da ma maƙotanmu na Sheshe su sun ga irin gwagwarmayar da yadda ya taimaka marayu, har gidan marayu ya ɗauki ƙafafuwansa da ƙafarsa ya je ya kai musu kayan abinci, ya kai musu sutura, kayan sawa, aka ba su sabulai da za su ringa wanka, aka gatanta su, ina ga da katifu ma duk wanda za su ringa zama suna gama, aka yi musu kayan sallah, aka kai gidan marayu. Sannan yadda muke fama da matsala ta ruwa a eriyoyinmu, aka ba dare ba rana yake kawo tankokin ruwa tun daga farkon Ramadanu har jiya daren sallah, Mutane na wannan mazaɓa da ruwansa suka yi wankan idi, suka fito suka je suka bauta wa Allah subhanahu wataala. Sannan ya ringa bi matasan mu ba wa'ansu aka ringa bin su da 10,000 10,000, masu 10 10, masu biyar biyar, wa'anda aka ga wanda wa'anda su ma suna da rauni ba su iya kayan sallah ba, aka ringa taimaka musu. A matasan mu akwai wa'anda iyaye ma wa'anda aka ringa ba su abincin azumi, suka ringa abincin azumi, akwai kunu da aka ringa yi, duk shi ya ringa ɗauka a jihunsa ba tare da yana da wata kujera ba, ba tare da wani ya taimaka masa ba, duk da ajihunsa ya ringa irin wannan abubuwa.
A ƙarshe da me zaka ƙarƙare?
To, dan ƙarƙare ina mai kira ga mahukuntan mu dai na Shishawar da Allah su taimaka mana, don mu za su taimaka ba shi za su taimaka ba. Shi tuni ya tsetare shi da kujeran nan ba kujeran nan, alhamdulillah Allah ya rufa asiri. To saboda haka muna kira ga mahukunta su ceto Shishawar, su danka ta a hannun wani rabar abu mai mai, domin in suka danka ta a hannun wani rabar abu mai mai, muna mai tabbatarwa duk wata mazaɓa babu wacce za ta fi mu abin alkhairi, babu wacce za ta fi mu abin a zo a gani, babu wacce gwamna zai ringa ji da ita ta zo gaba gaba sama da ita. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.